Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa mayaƙan ta'addancin ƙungiyar ISWAP sun ɗauki alhakin kai hari tare da kashe sojoji a ƙauyen Ran. Haka kuma jam'iyyar PDP ta karyata cewa za ta bai yankin Arewa tikitin takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Jam'iyyun siyasa a jihar Kaduna sun cimma yarjejeniyar tabbatar da zaman lafiya tsakanin su gabanin zaɓen ƙananan hukumomi. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce duk wanda ya cutar da Amurka zai gamu da zazzafan martani. Bangaren labarin wasanni, Real Madrid ta ɗauko Camavinga bayan ta rasa Mbappe. Dukkanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su dake dake, sunana Nasiba Adam Idris. Mayakan ta'addanci na ƙungiyar ISWAP waɗanda ake kira da Boko Haram sun yi kirarin kashe sojojin Najeriya 10 bayan farmakin da suka kai sansanin sojojin da ke Ran, hedkwatar ƙaramar hukumar Kalabalge ta jihar Borno. 'Yan ta'addan na ƙungiyar ISWAP sun kai wa sojoji farmaki ne a garin da wuraren da aka sani da tallafin jama'a ta ɓangare daban-daban a ranar Litinin. A wata takardar da ƙungiyar 'yan ta'addan ta fitar, ta ce ta kashe sojojin Najeriya 10 tare da raunata wasu. An tattaro cewa hankula sun kwanta kuma komai ya koma daidai a garin da Ran. Kwamandan rundunar Manjo Janar Christopher Musa ya tura dakarun soji garin domin su duba halin da ake ciki tare da kai ɗaukin da ya dace. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta musanta rahotannin da ke yawo cewa an fitar da matsaya a game da yankin da zai yi takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. A cewar jaridar The Nation, rahoton da ke nuna za a fito da wanda zai yi wa PDP takarar shugaban ƙasa daga arewa a zaɓe mai zuwa bai tabbata ba. Wani tsohon mai bada shawara akan harkokin shari'a jam'iyyar PDP, Mark Jacob, ne ya bayyana hakan. Barista Mark Jacob shine ya fara musanya wannan batu, ya nuna shugabannin PDP za su ɗauki matakin da ya fi dacewa ne domin kai ga nasara a zaɓen shekarar 2023. Jigon na PDP ya bayyana cewa duk da haka kowa yana da damar da zai furta ra'ayinsa a tsarin siyasa, amma ba za a ɗauki matakin da zai janyo baƙin jini ba. Da aka tambayi sakataren yaɗa labarai na PDP na ƙasa Kola Ologbondiyan kan batun yankin da zai samu tikiti, ya ce ba ɗauki matsaya ba. A baya an ji kishin kishin PDP na iya tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewa, sannan wanda zai zama sabon shugaban jam'iyyar zai fito daga kudu. 'Yan siyasar da za su yi takara shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 suna ƙoƙarin cusa mutanensu a majalisar aiki ta NWC domin su samu tikitin shiga takara cikin sauƙi. Jam'iyyar siyasa a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya sun cimma yarjejeniyar tabbatar da zaman lafiya tsakanin su yayin da ake shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar ranar Asabar mai zuwa. Jam'iyyun sun cimma wannan yarjejeniya ne a yayin wani taro da suka gudanar a jihar ta Kaduna. Rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ta ce ta shirya wannan taron wanda ya samu halarcin wakilai daga jam'iyyun siyasa daban-daban da masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe. Rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa shirya irin wannan taron ya zama wajibi, musamman idan aka yi la'akari da yadda a baya zaɓuka kan bar baya da ƙura. A cewar rundunar, taron wani ɓangare ne na ƙoƙarin da ke yi domin ganin an gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi cikin kwanciyar hankali. ASP Muhammad Jalige shine kakakin 'yan sandan jihar Kaduna, kuma ya ce da BBC cewa duka jam'iyyun siyasar da su shiga zaɓen sun saka hannu kan wannan yarjejeniya kan sharaɗin cewa za a zauna lafiya ba tare da tsangwama ko tayar da zaune tsaye ba. Jam'iyyun siyasar APC da PDP ne akan gaba a wajen wannan yarjejeniyar. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci Bitrus Tamba, faston da aka kashe ɗansa a yayin rushe cocin Ikkilisiyar 'yan uwa ta Najeriya, wato EYN a taƙaice, da ke Maiduguri, babban birnin jihar. Ezekiel Bitrus ɗan faston na daga cikin waɗanda suka yi zanga-zangar nuna ƙin amincewarsu da rushe cocin da hukumar Bogis ta jihar Borno ta yi a watan Agusta. A cewar wani rahoto, jami'an tsaro da suka taho tare da Bogis sun buɗe wa masu zanga-zangar wuta da nufin tarwatsa su, amma harsashi ta samu Bitrus. Yayin ziyarar da ya kai masa a gidansa a daren ranar Talata, Zulum ya bayyana mutuwa a matsayin abin da ba a so ba. Zulum ya ce waɗanda suka yi harbin suna tsare kuma za a hukunta su idan 'yan sandan sun kammala binciken su kan lamarin. A ɓangaren sa, faston ya yi wa gwamnan godiya bisa ziyarar da ya kai masa.
Shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na APC kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya karɓi 'yan majalisar tare da gabatar musu da tutar APC cikin gaggawa a ƙarshen taron dabarun da aka yi a cikin sirri. 'Yan majalisar shida su ne Honorable Nonso Okafor mai wakiltar Nnewi ta Arewa, Honorable Timothy Efedurama mai wakiltar Njikoka, sai Honorable Carter DN Omadiagu mai wakiltar Aguata na ɗaya. Sauran su ne Honorable Lawrence Ezedu mai wakiltar Dunukofia, Honorable Arthur Bachiku mai wakiltar Idemili North da Honorable Edward Ibuzu mai wakiltar Onitsha North na biyu. Da yake karɓar waɗanda suka sauya sheka a wani ɗan takaitaccen biki a yammacin Talata Abuja, Mai Mala Buni ya sake jaddada ƙudurin jam'iyyar na lashe zaɓen gwamnan Anambra, wanda ya sa himma wajen shigar da masu ruwa da tsaki a jihar Anambra. Daga bisani shugaban jam'iyyar ya baiwa 'yan majalisar tutar APC a ƙarshen wani taron dabarun da aka yi a cikin sirri. Waɗanda suka sauya shekar sun bayyana APC a matsayin wacce aka fi so, kuma sun yi alƙawarin tattara magoya baya don samun nasara a zaɓen gwamna na ranar 6 ga watan Nuwamba. Da yake nasa jawabin, gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya ce mutanen kudu maso gabas sun farka, kuma yankin ya jajirce kan siyasar ƙasa kuma ya kasance wani ɓangare na Najeriya. Ya kuma nuna ƙwarin gwiwa cewa jam'iyyarsu za ta lashe zaɓen gwamnan jihar ta Anambra. To a ɓangaren labarin na ƙetare kuwa, shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka ya kare matakin da ya ɗauka na janye ilahirin sojojin ƙasar daga Afghanistan, duk da cewa yana shan kakkausar suka dangane da ficewar dakarun ƙasa a daidai lokacin da ake tsakiyar aikin kwashe jama'a daga birnin Kabul. Joe Biden ya ce a lokacin da yake yaƙin neman zaɓen shugabancin Amurka, ya fito ƙarar ya shaida wa duniya cewa zai kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar ke yi a Afghanistan, saboda hakan ya zama wajibi ya cika wannan alƙawari ta hanyar janye dakarun baki ɗaya. Biden, wanda ke gabatar da jawabi ƙasa da sa'o'i 24 da ficewar dakarun Amurka daga Afghanistan, ya ce san baya da nadama game da wannan matakin da ya ɗauka, yana mai cewa babban manufar ƙaddamar da yaƙin ita ce tabbatar da cewa Afghanistan bata zama ɓuɓɓaɓo yadda 'yan ta'adda za su yi amfani da ita don yi wa Amurka illa ba. To sai dai shugaba Biden ya ce janyewar ba wai tana nufin cewa Amurka ta kawo ƙarshen yaƙi da ayyukan ta'addanci ba ne a duniya, yana mai gargaɗin cewa duk wanda ya yi yunƙurin cutar da ƙasar to lallai ko zai fuskanci zazzafan martani. A wani ɓangare na jawabin sa, shugaba Joe Biden ya ce zai tabbatar da cewa an kwashe sauran Amurkawa da suka makale a birnin Kabul, waɗanda aka bayyana cewa adadinsu zai kai 200, tare da ci gaba da ƙarfafa hanyoyin diplomasiya don fayyace makoma alaƙa tsakanin Amurka da Afghanistan. To sai kuma a ɓangaren labarin na wasanni, inda Real Madrid ta sayi dan wasan ƙasar Faransa Eduardo Camavinga daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Rennes bayan da ta fahimci cewa ba za ta yi nasarar kawo Kylian Mbappe daga Paris Saint-Germain ba. Dan wasan tsakiyar Camavinga, wanda shekarunsa 18 ne kawai, ya sanya hannun zama a Santiago Bernabeu na tsawon shekaru 6 akan kuɗi euro miliyan 40. Wannan kuɗi ne mai tsoka ga haifaffen ƙasar Angola, wanda saura shekara ɗaya ya karkare kwantiraginsa da Rennes. Camavinga yana ɗan shekara 17 aka danganta shi da zuwa Paris Saint-Germain, amma ba a kai ga cimma matsaya ba har cinikin ya faskara. Real Madrid ta shafe ilahirin makon da ya gabata tana ƙoƙarin sayan Kylian Mbappe, har ma ta taya shi akan kuɗi euro miliyan 180, ta kuma ƙara zuwa 220, kuɗin da ake ganin yayi yawa a kan ɗan wasan da ya rage saura shekara guda kawai ya karkare kwantiraginsa. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter da Instagram da YouTube channel ɗinmu, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa da fatan zamu bayar da gudunmawar da ta dace wajen wanzuwar zaman lafiya a duk inda muke. Ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ɗin al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.